A yanzu yanzun nan za ku ji babban dalilin da yasa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni lalle lalle a ƙara sauke kayan abinci, ma'ana a ƙara sauke farashin kayan abinci. A taƙaice, abin da ake sayarwa ₦1,000 isa ko idawo ₦700, inda sai dai wasu da yawa fa sun yi ca akan wannan kalamai da shi kansa yanda zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayar, inda aka tabbatar da cewa tabbas fa wannan abu ba komai aka waiwayo ba illa wato mutsantawa talakawa da ake ƙoƙarin yi. Sauke kayan abinci ba shine mafi rinjaye a yanzu ba. Abin da ya fi mafi sauƙi a yanzu shine a sauke wato man fetur da kuma gas. Idan har suka sauka, kayan abincin dole ya sauka. Amma a yanzu, dan Allah masu sauraro, ku tsaya ku saurare ni. Wannan hukunci ba wai ni na yanke shi ba, amma ilahirin dubunnan manoma da yawa sun tsaya sun tattauna akan haka, inda kuma su da kansu suka faɗa hakan. Kuma dukkanin wani wanda ya saurari wannan kalamai zai san da cewa tabbas fa ba a yi wa manoma adalci ba. Idan kuka tsaya kuka duba a sarrafa a cikin kayayyakin noma da ake amfani da shi, kar ku manta da cewa mataki na farko ana amfani da man fetur domin yi wa wato shukoki ban ruwa. Shin man fetur din ya sauka ko bai sauka ba? Sannan abu na biyu, akwai wanda suke amfani da gas. Shin gas din ya sauka ko bai sauka ba? Sannan sai abu na uku, wasu suna amfani da maganin kwari. Shin maganin kwarin ya sauka ko bai sauka ba? A taƙaice ma wasu ma da yawa sun ce wallahi maimakon ya sauka ma ƙara kuɗi yake a koda yaushe. Sannan kuma bugu da ƙari, kar ku manta da cewa ana amfani da takin zamani wanda akalla kai kala uku zuwa kala huɗu. Shi kansa sauka i ko kuwa ƙara kuɗi yayi, inda su kansu manoman da yawa sun bayyana cewa fa a yanzu shi kansa takin zamanin maimakon ya sauka ƙara ƙara kuɗi yake. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai ma fa uwa uba, wato shine iri wanda ake shukawa. Shi kansa shi ma fa maimakon ya sauka ƙara kuɗi yake yi. Shin dan Allah an yi wa manoma adalci game da wannan abu? A taƙaice da suka tsaya suka lissafa bayan sun noma domin su siya din, sai su ga cewa babu riba. A taƙaice uwar ma bata dawo ba ballantana riba. Sannan idan fa aka ce za a tafa haka, to nan da shekara 1 zuwa shekara 2 wallahi abinci sai yayi matuƙar wahala a cikin Najeriya karankatakaf, domin babu wani wanda zai tsaya zai ce zai je yi noma, domin ya san da cewa idan yayi noman ma faɗuwa zai yi. Da haka menene amfanin noma? Da haka sai dai kawai ya noma iya wanda zai ci shi da iyalansa, ya je ya kwanta a gidansa lami lafiya ba tare da ya wahalar da kansa domin noma abincin da zai sayarwa da wasu ba. Don haka idan har zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu so yake ya nuna cewa talakawa yana matuƙar ƙaunar su kuma yana matuƙar son su, haka zalika yana matuƙar ji da su, sannan kuma yana tausaya musu, to fa abu guda uku zai yi, wanda idan yayi abun nan guda uku, to tabbas za a san da cewa garanti yana matuƙar son talakawan Najeriya. Abu na farko shine ya sauke man fetur. Idan ya sauke man fetur, tabbas ya san da cewa ya yi matuƙar taimakawa game da abin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, musamman ma game da matsanancin hali da 'yan Najeriya suke ciki. Sannan sai abu na biyu shine ya buɗe boda. Idan ya buɗe boda, to tabbas ko babu komai kayayyakin abincin za su sauko da gaske, sannan kuma za a shigo da kayayyaka daban-daban, wato irin kayayyaki na rayuwa na yau da kullum, su ne kamar irin su sutura, waya da ragowarsu, wanda idan su kansu ana shigowa da su, to fa tabbas su kansu za su sauko sosai kuma za su rakarkato ta nan gefen. Za a san da cewa tabbas talakawa za su wayata kuma za su ji daɗi. Wasu da sun bayyana cewa an rufe boda ne ba don komai ba saboda ana shigo da makamai. Wannan wata magana ce wanda hankali ba zai ɗauka ba. A yanzu mutane nawa ake kashewa a kowace rana? A kowace rana ta Najeriya ya an samu wallahi waɗanda ake kashewa, wanda kuma ba tare da haƙƙinsu ba, 'yan bindiga ne suke kashe su. Ta ina ake shigo da makaman? Shin ta ƙasa, ta ƙarƙashin ƙasa ake shigo da su, ko ta ina ake shigowa da su? Abin da muka kasa ganewa kenan. Idan ba kuma ta ba, kwanakin baya mun sa muku wani bidiyo wanda helicopter ne ya kawo 'yan bindigan makamai. Wannan abin yayi matuƙar bai mutane mamaki. So da haka batun rufe boda wai domin tsaro, wannan ba hujja bace, domin abin da ake gudu idan ma an yi ne domin matsalar tsaro, to tsaron bai samu ba. To da haka gara ma a buɗe boda, a san da cewa an buɗe boda, ko babu komai a samu sauƙi ta ɓangaren wato siye da sayarwa, a samu sauƙi ta wani ɓangare. Sannan sai abu na uku wanda shine mafi rinjaye, shine Bola Ahmed Tinubu idan ya bada aiki ya dinga bibiyarsa da kansa. Ma'ana kamar yanzu idan a misali a ce ya sako da kayan abincin, to ya dinga bibiya da kansa, ya dinga batar da kamanni, yana shiga gurare da kansa, yana batar da kamanni, yana tambaya ya yanayin farashin kayan abincin yake gudana. Idan ya haka, to za a zauna lafiya. Sannan shi kansa man fetur din ya dinga bibiya da kansa, yana duba yana gani ya yanayin man fetur din, ya gidajen mai nawa suke sai da shi, shi da kansa ya dinga bibiya. Sannan kamar irin su siminti, kwano, abinciccika da ragowar su, dukkan wani abu ya dinga batar da kamanni wa domin ya dinga zuwa yana bincikawa, ko kuma ya ware wasu amintattu. Duk da dai yanzu a Najeriya kafin a samu jajirtacce ko amintaccen ɗan siyasa abu ne fa mai wahala, amma dai nauyi ne dai a kansa ya san yadda zai domin ya dinga bibiyar abin da halin da ƙasar mu Najeriya take ciki, domin ya sani ma an bai bibiya ba fa nauyi ne a kansa. Ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi, domin shi da kansa ya rantsuwa da Allah zai riƙe dukkanin wani talakan Najeriya da mai kuɗin Najeriya da wani basarake da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa da ɗan siyasa. Shi da kansa ya alƙawari ya ce zai riƙe su wato bilhaƙi da gaskiya, kuma zai riƙe su tsakani da.
Da Allah, shin yayi hakan ko bai hakan ba? Tambaya ce a gare ku, ni dai ba na ce komai ba. So amma me shi da kansa ya kamata i dinga bibiya yana ganin komai. Idan bai ba, wani tsakanin sa ne da mahaliccinsa, mu ba mu isa mu ce za mu yi ma komai ba. Karkari mu ce Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Zagi ba namu ba ne, ce munafurci ba namu ba ne, cece ku ce ba namu ba ne, jifa ba namu ba ne, duka ba namu ba ne, zanga zanga ba tamu bace. Akwai ranar kin dillanci wanda wannan rana idan ta zo, wanda su da kansu za su gane cewa fa wallahi sun tsani kansu. Akwai ranar da za ta zo, wallahi kansilan garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, ciyama ɗin garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, mai unguwar garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, dagacin garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, hakimin garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, galadiman garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, sarkin garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, dan majalisar garin ku ya tsani kansa. Akwai ranar da za ta zo, dan minista, sanata, dukkanin wasu tun daga kan kansila har abin da isa ma, wallahi tun a matsayin a ɓangaren tsaro kuwa, tun daga kan shugaban yan agaji har zuwa ɓangaren shugaban sojoji, wallahi sun tsani kansu. Me yasa na faɗa haka? Idan ba ku manta ba, Allah subhanahu wataala da kansa ya ce dukkanin wani wato wanda i mulki, ranar gobe kiyama a ɗaɗɗaure zai tashi. Idan ya tashi a ɗaɗɗaure, adalcinka shine zai kwance kai, adalcinka shine zai kwance ka. Kar ku manta da cewa yanzu a misali mu ɗauko iya kansila na ƙauyen ku, iya kansila kawai, kansila a bashi ma ƙauyen naku kun kai kimanin mutum 3,000. Iya kansila, a tunanin ku wannan mutum 3,000 idan suka zo kowanne ana tambaya zai ci yayi adalci? Ma'ana ya yi wa dukkanin wannan mutane 3,000 na adalci tsakaninsa da Allah? Kun ga bai ba. So da haka iya wannan kansila, wallahi iya ta dalilin mutum ɗayan bai ma adalci ba, sai Allah ya ƙona shi. So akwai abubuwa daban-daban wanda a yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu ce za mu warware muku zare da abawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya mata da maza da kuma wainar da ake toyawa, musamman ma ɓangaren abubuwan da suke faruwa a Najeriya.